Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
Jama'a barkanmu da sake saduwa ga kanun labaran duniya. Jami'an tsaron Najeriya su yi nasarar kama wani kasurgumin mai safarar makamai a jihar Taraba da ke arewacin ƙasar. Dakarun Nijar sun halaka 'yan ta'adda 43 tare da kama wasu mutum 28 da ake zargi da taimaka musu. Zanga-zanga ta sake barkewa a jami'o'i daban-daban na Iran. Tun ziga labaran yadda suke. Aƙalla mutum 11 sun rasa rayukansu a wani harin da 'yan bindiga suka kai ranar Alhamis da ta gabata a ƙauyen Ware na ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara. Dan majalisa mai wakiltar mazaɓar Tsafe Amiru Ahmad Keta ya tabbatarwa da kafar yaɗa labarai ta Channel Television da labarin, inda ya ce 'yan bindigar sun kutsa kai cikin ƙauyen tare da buɗe jama'a wuta. Keta ya ce tuni aka yi jana'izar mutanen da suka mutu a harin. Wani sashen rundunar sojin saman Najeriya ya yi nasarar kama gagarumin mai safarar makamai da safiyar ranar Asabar ya yi wani aikin bincike da ya kaddamar a kan hanyar Sarkin Kudu ta karamar hukumar Ibi a jihar Taraba. Mutumin mai sunan Monday Reben, ɗan shekaru 48 a duniya, ɗan asalin karamar hukumar Numan ne ta jihar Adamawa. Daga cikin kayayyakin da aka samu a hannunsa akwai bindigogi kira AK-47 biyu da ɗimbin harsashai, sai kuma tsabar kuɗi sama da naira miliyan 2. Kakakin rundunar shiyar ta shida, Laftana Umar Muhammad, ya ce an gudanar da aikin ne ƙarƙashin wani shirin yaƙi da masu aikata muggan laifuka da wanzan da zamar lafiya a jihar. Kwana guda bayan munanan hare-haren da suka kai a ƙauyuka da dama na jihar Kebbi inda suka hallaka sama da mutum 30. Rahotanni sun ce mayaƙan Lakurawa sun yi wani yunkurin sake kai wani harin kan jami'an tsaron 'yan sanda, sai dai a wannan karan ba su yi nasara ba. Kwamandan rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ya shaida cewa jami'an su sun tarwatsa wani shirin mayaƙan Lakurawa na kai hari kan hanyar Maji a karamar hukumar Bagudo. A wasu sanarwa da rundunar ta fitar jiya Asabar, kakakin 'yan sandan ya ce maharan su yi ɓarda kama domin sadewa a cikin al'umma makiyaya. To a jamhuriyar Nijar kuwa, ma'aikatar tsaron cikin gidan ce ta ce dakarun ƙasar sun halaka 'yan ta'adda 43 tare da kama mutum 28 da ake zargi da taimaka musu. A rahoton da ta saba fitarwa kowane mako, cibiyar tattara bayanai a game da ayyukan rundunonin tsaro Siko ta ce yayin wani samame da sojin ƙasar suka kaddamar ta sama da kuma ƙasa a cikin ranakin 9 zuwa 15 ga wannan watan, aka yi nasarar hallaka 'yan ta'addan da kame masu taimaka musu da bayanai. Haka ma ayyukan rundunar sun ba da damar kwato ɗimbin makamai yaƙi da harsashe da kuma abubuwan fashewa. Kazalika rundunar ta ce ta kama jirkoki shaƙe da man fetur da kwalayen ƙwaya masu bugarwa da ake ƙoƙarin kaiwa 'yan ta'addan. Yayin da aka samu lafawar al'amura, sashen rundunar yaƙi da ta'addancin ya ce zai ci gaba da aikin wayar da kanuwar al'umma da kuma wanzar da zaman lahiya. A Senegal, gwamman mutane sun gudanar da zanga-zanga jiya Asabar a birnin Dakar domin yin Allah wadde da wuce gona da irin jami'an 'yan sanda bayan mutuwar wani ɗalibi da ke koyon karatun likitanci a jami'ar Cheikh Anta Diop. Wani gungun ƙungiyoyin farar hula ne shirya gangamin domin nuna fushi game da yadda 'yan sanda ke amfani da ƙarfin da wuce kima. A makon da ya gabata, wani bidiyo da aka yada a shafukan sada zumunta ya nuna yadda ɗan sanda ke musgunawa ɗalibai masu zanga, abin da ya tayar da hankali a ƙasar. Hukumar Lafiya ta Duniya OMS ta ce daga farkon wannan shekarar zuwa yau an kai hare-hare sau aƙalla biyar kan gine-ginen lafiya a ƙasar Sudan. OMS ta ce kaso ɗaya cikin uku na gine-ginen kula da lafiyar al'umma sun daina aiki, yayin da ake gwabza yaƙi kimanin shekaru 3 tsakanin dakarun gwamnatin mayaƙan RSF, an kassara ɓangaren lafiya. Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya Tedros Adhanom ya rubuta a shafinsa na X cewa mutum akalla 69 sun mutu yayin da wasu 49 kuma suka samu raunuka a har-hare biyar da aka kai kan gine-ginen lafiya a cikin kwanaki 50 na farkon wannan shekarar ta 2026.